Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Daɗi ya sa na ji nishaɗi, kin iya soyayya. Komi babu cikin raina, ƙaunar ki na samu ta yau hanya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta dawo kashi na 7. Hajiya Saudat da Irta Sumayya suka faɗa kan kujera a falo. Dukkaninsu sun firgita da ganin guguwar da abin da ke afkuwa a tsakar gidan. Tunda Hajiya Saudat take bata taba ganin irin wannan ba, domin da gaske ta tsorata da ganin al'amarin. Kofar falon suka garkame, ta fara girgiza tana ƙoƙarin buɗewa. Hajiya Saudat ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sumayya, me ke shirin faruwa haka?" Sumayya ci gaba take yi da kuka har yanzu, inda Hajiya Saudat ta fara yin addu'a tana ambatan sunan Allah. Zuwa can ai suka ga ƙofar falon ta daina motsi, sannan kuma karar guguwar da ta cika tsakar gidan yanzu babu ita. Don haka sai ta tashi cikin ƙarfin hali ta nufi ƙofar da nufin buɗewa. Da sauran Sumayya ta buɗe baki tana faɗin, "Kada ki buɗe mama, don Allah kada ki buɗe." Hajiya Saudat bata saurari Sumayya ba. Kai tsaye ta buɗe ƙofar ta kuma leƙa tsakar gidan. Tsayawa ta yi tana bin tsakar gidan da kallo cike da mamaki, domin kuwa duk wani abu da ke tsakar gidan ya hargitse. Tukunya da bokitin ƙarfe kuwa suna yashi a ƙofar kicin. Tukunyar ta tsage saboda buguwa a ƙasa, shi kuma bokitin ya lotse. Da dare Alhaji Adamu mahaifin Sumayya yana zaune a falo bayan ya dawo. Hajiya Saudat ta sanar masa dukkan irin abubuwan da suke faruwa. Ya ce babu komai, a ci gaba da yin addu'a, domin ita addu'a maganin masifa ce. Ya kuma rarrashiyarsa Sumayya tare da kwantar mata da hankali, da yi mata nasiha akan jarrabawar rayuwa da za ta iya zo wa kowa a yadda bai zata ba. Sannan ya gargaɗe ta akan lallai kada ta yi wasa da addu'a. Da haka hankalin Sumayya ya kwanta, sannan Hajiya ma ta ƙara kwantar mata da hankali. Washe gari da yamma sai ga Barista Sadiq ya dawo. Gidan Hajiyarsa kawai ya je ya gaishe ta. Sannan kai tsaye daga gidan Hajiyar ta sa gidan su Sumayya ya nufo. Bayan sun gaisa da Hajiya Saudat, ta yi masa sannu da dawowa, ya dire mata ledoji biyu cike da tsaraba. Ta yi godiya, sannan ta shaida masa Sumayya tana cikin ɗaki a kwance. Sai da suka ɗan yi hira da Hajiyar akan matsalar da ke faruwa, inda Hajiyar ta ce lallai sai an dage da addu'a. Ya ce babu komai, zai ɗauki matakin yin hakan. Daga nan ya miƙe ya nufi ɗakin Sumayyar. A kwance ya same ta akan gado ta da ciki kamar tana bacci. Sallamarsa da ta ji da kuma sunanta da ya kira ne ya sa ta tashi tare da juyowa. Idanuwanta sun yi ja sun kumbura saboda kuka. Tana ganin sa ta fara shashshekar kuka. A hankali ya ƙaraso ya zauna a gefen gadon, ya kura mata ido ya ce, "Sumayya, me yake damunki? Ba ki da lafiya ne?" Ta tashi ta zauna, duk ta zama wata iri. Ya ce, "Wannan abin da ke faruwa ne ya dame ki haka?" Muryar ta sanye ta ce, "Dan ba ka yake yi wa abin da ake min ba ne shi yasa. Ya Sadiq, ina cikin damuwa game da aurenka da na yi. Zuciyata ta kasa nutsuwa. Kullum ba ni da kwanciyar hankali. Gashi yanzu har ta kai fatalwar matarka tana min gargaɗin na rabu da kai. Idan ba haka ba za ta mai da ni makauniya ko ta mai da ni kurma. Yaya, dan Allah ka ceci rayuwata. Ka bar ni kawai in samu nutsuwa in zauna lafiya kamar kowa." Kuka ya ƙwace mata. Hankalin Sadiq ya yi masifar tashi, cikin damuwa da bugun zuciya ya ce, "Sumayya, ki nutsu ki kwantar da hankalinki. Ki daina farin cewa na barki, domin bana jin zan iya rayuwa mai daɗi ba tare da ke ba. Ina matuƙar son ki Sumayya, dan Allah ki daina cewa na rabu da ke." Sumayya ta yi shiru tare da sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "To yaya, amma ta yaya za ka samu nutsuwa idan kana tare da ni? Ni ma kuma ta yaya zan samu? Kullum sai an tsoratar da ni. Gashi yanzu har abin ya zama da duka da barazanar nakasta ni. Ni ma ka tausaya min yaya Sadiq, dan Allah na roƙe ka." Ta sake fashewa da kuka. Kukan nata yana masifar ɗaga masa hankali, ya janyo ta jikinsa yana lallashinta, ya fara faɗa mata daɗaɗen kalamai don kwantar mata da hankali, musamman yadda ya ga kukan da take yi. "Ki daina kukan Sumayya, ni na san ba Aisha bace ke abin da ke faruwa, kawai dai wata kaddara ce a rayuwa Allah ya jarabce mu da ita, kuma ta wannan hanyar, amma insha Allah komai zai wuce. Kin sani cewa ina son ki Sumayya, ni ma na san kina so na. Burina ni da ke mu kasance cikin rayuwa mai tattare da jin daɗi da walwala. Ki haifa min 'ya'ya kyawawa kamar ke, don haka ki manta da komai, komai zai wuce. Duk abubuwan da suke faruwa da ake tsoratar da ke, na san cewa wata fitinar ce kawai, kuma akwai addu'a wacce take takobin mumini, don haka Allah zai magance mana. Amma ki daina cewa na rabu da ke, matuƙar dai ba so kike ki jefa rayuwata cikin haɗari ba, ko kina son wani abin ya same ni ne?" Sumayya ta girgiza kai alamar a'a. Ya ce, "Ɗago da kanki ki kalle ni." Sumayya ta ɗago ta kalle shi, shi kuma sai ya sumbaci kumatunta na ɓarin dama ya ce, "Wa ya faɗa miki zan iya rabuwa da ke?"
Yanzu ne ma kike ƙara shiga zuciyata, kike narkewa a cikinta, domin ba zan iya misalta miki yadda nake jin ki a raina ba. Ko kuma har yanzu kina kan bakanki akan na rabu da ke? Sumayya ta komar da kanta jikinsa tare da riƙe shi kamkam ta ce, "Ni ma na faɗa ne ba a hayyaci na ba, ka yafe min." Yayi murmushi ya ce, "Ai baki min laifi ba, idan ma kin yi na yafe miki. Yanzu dai ki tashi ki shirya mu wuce gidanmu." Sumayya ta ce, "Ka bari sai an jima, yanzu zan tashi na dafa maka abinci. Ko baka jin yunwa?" Ya ce, "A'a, ki tashi kawai mu tafi. Idan mun fita sai mu tsaya a supermarket mu siyayya." A hanyarsu ta zuwa gida suka tsaya a supermarket domin yin siyayya. Bayan sun tsaya daidai inda ake yin parking, Sadiq yana fitowa, ita ma Sumayya ta fito. Kai tsaye suka nufi cikin supermarket ɗin. Bayan sun shiga suna zagayen ɗaukar kayayyakin da suke so, inda Sadiq na gaba ita kuma tana biye da shi. Kowannen su da kwandon zuba kaya. Can sai Sumayya ta hango wani abu wanda ya bata shawa, don haka sai ta ce za ta ɗauka. Da ta ɗauka sai ya faɗi ƙasa, kasancewar na gwangwani ne. Sai kawai ya gangara ya shiga wata kwana, ta bi shi za ta ɗauka. Tana ɗaukowa ta ɗago sama, sai suka yi kicibis da wata mace a gabanta. Suna haɗa ido sai ta ga Aisha ƙawarta tsaye a gabanta. Nan take Sumayya ta fasa wata uwar ƙara. Mai sauraro, biyo na kashi na 8.
Eh, ko yaushe saƙonki a zuciya sai yayi shigowa. Al'amarin da ya zamto naki bana mancewa. Haka batun da ba a sanyo ki ba bana